Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Cikakken sunana Muhammad Awal Adam Albani, lakabi na ne. An haife ne a muciyar ranar Talata 28 ga ainihin watan Septemba 1996, ko shekara ta 53. 1960, 1960, ko shekara ta 53 a duniya. Na yi karatu na addini, na yi karatu na boko, yanzu ina kan digiri na na huɗu akan electrical electronics engineering na ABU. Bari in fara godiya ga Allah madaukakin sarki, sannan yi da godiya ta ga mai martaba. Allah ya saka da alheri da wannan dama da aka bani. Amma in yi tsokaci dangane da polio, polio ba ni ne magana a kai ba. Injiniya ne na kwamfuta, ina binciken shi kenan. Maganar sallar Juma'a, muna yin sallar Juma'a tun fiye da shekara 15 da ta wuce. Kuma muna yin sallar Juma'a mu wani lokaci ƙarfe 8, wani lokaci 9, wani lokaci 10, wani lokaci 11, wani lokaci ƙarfe 2, wani lokaci ƙarfe 3, da gwargwadon yadda ya kama. So ba lokacin sallar Juma'a mun aje shi lokaci guda ba ne. Muna yi da gwargwadon yadda yanayi ya kama. Dawowa ta wannan anguwa ta Gaskiya Layout 2006, muka kafa makaranta, makarantar nan ta boarding ce. Yara ne tun daga JS1 har zuwa ainihin JS3, SS1 har zuwa SS3. Sai ina ɗiban su muna tafiya masallacin cikin polytechnic saboda ba su da yawa. Da matsalar tsaro ta faru, sai na ga yaran nan sun ƙara yawa da sun kai su 300. Ba daidai ba ne ɗibi yara 300 ba ɗibi titi mu tafi. Musamman akwai matsalar terrorism da ake magana, akwai matsalar kidnapping, ya'ya ne na manyan mutane da sauransu. Dan su sai ce za mu rinka yin sallah a cikin makaranta, ba a masallaci ba ne, ba gidan na masallaci ba ne, a ƙofar azuzuwa ne a rana. Haka in rana ta ganjare sai mu ɗauki ɗayar fatawa biyu. In rana ta tsanani, ko mu yi sallah mu ƙarfe 9, ko mu yi sallah mu ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. Wannan shi ne abin da muke a kai. Menene dalilin mu akan haka? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu waɗanda suka zo cikin Bukhari da Muslim da al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Da haka musu Albani ya salafiya ba ma cewa wanda ya sallar Juma'a ƙarfe 2 ya yi kuskure ko kaɗan, daidai ne. Wanda ya sallah ƙarfe 3 daidai ne, wanda ya sallah ƙarfe 1 daidai ne, wanda ya 12 daidai ne, wanda ya 11 daidai ne, wanda ya ƙarfe 9 daidai ne. Don haka ba mun ce wanda ya yi saɓanin namu ya yi kuskure ba ne. Abin da muke cewa duka daidai ne don ya zo a shari'a. To amma in larura ta kama ta zafi, tunda a waje muke sallah, to ko mu tura can ƙarfe 3 ko kuma mu dawo ta da safe. Haka muna da uzurin jarabawa ko wani abu. Masalla ba masallaci muka buɗe na mutanen gari ba, masallaci ne ni da malaman makaranta ta da kuma ainihin ɗaliban da muke yin sallah. Da yake hadisan da ke magana dangane da sallar Juma'a bayan zawali sanannu ne kusan ga kowa, ina da ya kamata in ɗauki littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba gashi. Wanda wannan littafi malamin Imam al-Bukhari da Muslim ya rubuta. Ya rasu hijira na da 235, yau shekarar shi dubu ɗaya da ainihin 199 da rasuwa. A cikin wannan littafi malamin ya kawo bayani dangane da halaccin yin sallar Juma'a da hantsi idan ainihin buƙata ta kama ko kuma wata buƙata ko wata larura makamancin haka. Da haka bari mu fara da waɗannan dalilan waɗanda ina ganin su aka fi jawuwar hankali zuwa gare su. Gashi a cikin littafin al-Musannaf, wannan littafi mujalladi 25 ne, wato 25 volumes. Gashi a cikin volume 4, a cikin shafi na ainihin wato 62, lambar hadisi ta 500, 5176. Ya ce حدثنا غندر عن شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن سلمة قال صلى بنا عبد الله الجمعة ضحى. عبد الله بن مسعود صحابي na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin shi mai suna Abdullahi dan Salima tabi'i ne. Ya ce malamin mu Abdullahi dan Mas'ud ya yi mana sallar Juma'a da hantsi. Wa qala, sai ya ce khashitu alaikum al-har. Na je muku tsoron zafin rana ne, shi yasa ne ta da hantsi. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da in muka ga akwai zafin rana Sai mu ainihin yi sallar mu da hantsi. Wannan kai tsaye yana ɗaya daga cikin dalilanmu waɗanda mu 'yan salafiya a ƙarƙashin makarantar mu ta Darul Hadith da ɗaliban mu Albani Science Academy muka dogara da shi. Na biyu, حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن سعيد بن سويد قال: صلى بنا معاوية الجمعة ضحى. Har wani Sa'id dan Suwaid wanda yake tabi'i ne ya ce Muawiya ya yi mana sallar Juma'a da hantsi. Waɗannan da suka yi wannan sallar Juma'a da hantsi dukkan su sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan muka dogara wajen idan buƙata ta kama sai mu yi sallar Juma'a da hantsi. Ranka daɗe, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan, kamar yadda na ce. Dalilan da ke tabbatar da halaccin sallar Juma'a bayan zawali ina gani sanannu ne, sai in ana ganin akwai buƙatuwa sai mu buɗe Bukhari da Muslim mu karanta su, amma ina ganin su sanannu ne. Amma waɗannan da aka tambaye mu su ne dalilan mu na yin sallar Juma'a da hantsi. Kuma ba masallacin Juma'a muke da shi ba, a rana muke yin sallah. Idan zafi ya shi ne sai mu jinkirta ta ta kai ƙarfe 3 ko kuma mu yi ta da hantsi. Wannan shi ne dalilin mu. Sannan nukuba, point mai muhimmanci shi ne, mu 'yan salafiya ba mu ce wani in yayi sallah saɓanin irin tamu bai da sallah ba. Mu ma daga cikin malaman wani lokacin wasu na tafiya wasu masallatan a garin nan su yi sallah, hatta ni kaina. Wannan sallar ta Juma'a ce da aka yi kawai, amma wasu salloli guda biyu ma da suka gabata, ni kaina na yi sallah a wasu masallatai ne a garin nan ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2, wanda ke tabbatar da cewa mu 'yan salafiya ba mu ce sauran musulmi ba su da sallah ba. Da martaba, ina ganin na amsa wannan tambaya, sai in buƙata ta kama zan sake buɗewa sake karantowa.